الصادق فيما بلغ الصادق أمر ربي. Yawwa, alhamdulillah ala zalika.
Da aka yi mai ba sallama kai tsaye kawai ka Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
A matsayinka na malami na ci gyaran ka.
Masha Allah. Abin da nake so in wato ainihin bayani a yau shine na ga duk garin nan babu wani wanda zai iya taraka ya maka bayani ya gaya maka haƙƙin Ubangiji wanda yake a bisa kanka.
Wanka fa kake mun mai kamar jirwaye. Ka gaya min abin da ya sa ka ni kawai kare ni na da daga gewaya. Haka kurin da sassafen nan ka zo ka riɗa ni za ka yi min wa'azi, yaushe ka fara ɗaukan karatun?
Ina ba haka ba ne ba. Abin da nake so a fahimta shine kada mu bari ne wato ainihin ka samu rauni, shekaru sun yi nisa, saboda ka na ga mutuwa ta fara barbaɗa maka gishiri a kusa.
Ta barbaɗa min ne To dan Allah ta zuba min bidan ma, ina ruwanka?
gishiri a
Dukiyarka kotawa ana min bakin ciki saboda an ga ina da dabbobi da arziki tille tille shi da ake min bakin ciki. Wallahi abin ya duwan ji mai tsoron wanka. Bakin ciki yau mararan ka nuna min shi a sarari. Da haka in ka zo shigewa ma ba sosai nake saurara ka ba ko in kula ka. Dabbobi da gonaki.
Ba wai da zancen ana maka bakin ciki ba ne ba. A dai fahimtar da kai ka fahimta ne. Ka gane ko? Shi ne na ga cewa qadi'u rahim ya jari su'i. Isnani mutum biyu la yanzuru Allahu ilayhima yawm al-qiyamah, qadi'u rahim wa jari su'i. Mutum biyu Allah baya duban su ranar tashin alƙiyama.
Na'am.
Qadi'u rahim ne yanke zumunci da kuma wato ainihin mugun makoci. Sai na duba wannan hadisi sai na ga cewa kamata ya yanzu in maka bayani saboda ni ba zan zama mugun makoci a gare ka ba. Ka ga maka fidda haƙƙin Ubangiji.
In na fito na je gona ne noma na yi zakar jikina. Matata da nake cewa ai zakka da sadaka ce.
Dabbobi na da nake ba su abinci, ai zakka da sadaka ne, kuma karewa ma in ma mai kankan. Kar ka ganna haka. Ko gona na je na duka na yi noma, na yi noma, tururuwa ta zo ta ci irin geron da na noma, na yi sadaka, na yi zakka. Sai kuma me kake son yi?
To ba ina zuwa, ba ina zuwa tukunna ka fahimta, ba irin wannan zakka ba ce.
Shashashan banza, shashashan wofi. Har za ka zo kai ta ja min ayoyi da hadisai, ban san me kake cewa ba.
To wallahi ka daina faɗa da ulama. Ka fahimce ni ko?
Kai nan ulama'u ne?
Ah, ina gaya maka wallahi ka daina rigima da ulama.
Wallahi sai na ji bambara kwaiwai namiji da suna Hajara.
Allah. To shikenan.
Kai nan ulama'u ne, ya ulama'u manya.
Na'am, na'am. Magada annabawa ko ba a fahimce ni ba ne? Ka tafi ka yin doranka, ba ni na gaya maka gaskiya, na fita haƙinka.
To abin da yasa kika ga na riga na zo shafa'at. Ko kuwa ya kamata kamar yadda muka alkawari da ke kika ce in zo, to gani na zo. Kuma abin da ya kawo ni akan maganar auren na ita na zo. Saboda ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ni a matsayina na daushe mai dabaibayi, idan Allah ya taimake ki kika aure ni, to na farko Allah ya taimake ki, kuma kin yi dace, kuma ke kanta abin alfahari ne a cikin ƙawayenki mata su ji kin aure ni. Saboda na farko ni dai ɗan dangi ne, kuma duk garin nan, kai duk yankin nan gaba ɗaya ma gaba ɗaya kankat katokat, in dai ana maganar kuɗi, ana maganar kuɗi dai kan kuɗi ake magana a zuba a cikin gida, ba wani guri tsilla-tsilla ba. To aka ce gidanmu, aka ce danginmu, to magana ta ƙare. Saboda ranar auren na ranar ɗaurin aure, zan yi ƙoƙari zan yi cuku-cuku tun kafin a zo, zan yi ƙoƙari zan nemi wasu filaye saboda guraren da za a yi fakin ɗin motoci na ɗaurin aure. Sansanin motoci daban, sansanin da za a ajiye kekuna daban, shi ma sansanin da za a ajiye babura nan shi ma daban, shi ma sansanin da za a zube jakuna, saboda akwai yan uwan mutane na ƙauyuka da za su shigo, akwai kuma na ƙasashen waje, duk guri duk wani guda da mahaifina yake ma'amala da mutane, to za su wannan ɗaurin auren. Saboda haka ya kamata ki yi ƙoƙari, ko dai a gidanku a yi ƙoƙari, ko kuma ke ki yi yunƙuri ku samu mata waɗanda suka iya girke-girke nau'i daban-daban. Saboda ina zaton za a yi girki, za a yi girke-girke da rugun tsimi na biki da ba a taɓa yi ba tun da ake a garin nan. Saboda tsakanin garin nan da garuruwan da suke maƙwabtaka da nan garin, ko da ya kai kilomita 70, to sai ka ji ƙanshi na tashin girke-girke iri daban-daban na take.
Dakata ka ji. Na ji duk wannan bayanin da kai. Amma ka san ko da na furta na ce ina son ka, ina da iyaye magabata wanda su ya kamata su yanke hukunci akan wannan lamarin.
Dan wannan kan da wannan. Abin da nake so da ke, kin ga ke kankin Allah ya taimake ki magana auren nan, idan kika aure ni, to kin ga ke kanki me yake faruwa?
Da Allah ka dinga ƙasa ƙasa da muryanka.
To abin da nake gani ko ba dai kin ga magana auren nan dai, wallahi haka murya take, sai dai ki haƙuri. To amma ya kamata a matsayin ki na ƴa mace ki nema wa kanki ƴanci. Saboda ni ne mutumin da ya cancanta ki aure ni. Kuma abin da yasa kika gani kaina na zo wajen ki, ai biki ɗauko kamannin tsohon naki ba. In kika duba yanayin naki ai kamannin jatumar ki kika yi, amma da kin yi zubin tsohon ki ai sai dai a wajen gidan zu da ke.
Ba da Allah, wannan wani irin magana ne?
A ya guda kama ki, a'a wai ba ai abin da isa ai kika dubi yanayin tsohon naki.
Mahaifin na ma fa baya ne.
To duk abin da aka shi mutumin barka dai. Baba barka dai.
Me ya kaka nan?
Sani dai da zuwa.
Ko me yake kika ja mu? Ko me yake kika ja mu?
Sani dai da zuwa. Sani dai da zuwa dai.
Ka zo haƙwar gida na ka dinga faɗa irin wannan maganganu. A kai ne na, a kai ne na.
Ya girma da haƙuri. Ne?
Da kuɗin na da tsohuwar dukiyar da nake takama da ita, sannan ka ce za a kai ni wani guri.
Eh, ba wani abu nace ba, ta nace sanni da zuwa.
Me ya kaka nan? Me haɗin ka da wannan yarinya?
Mato, ai ni ne jarumin nata ai ko da ba ta yi bayani ba daki daki.
Ja me?
Ya ni ne wanda muka magana aure da ita.
A ɗauri kashi ko a bata igiya? Me haɗin kashi da fura za ka zo gun ya tatsance? Ka duba fa ka ga yadda kake saboda Allah.
Dan wajen sahura mai dan wake.
A'a, ko ɗan taron idi ne kai.
Abin da isa, saboda ni ɗin faɗan dangi ne.
A'a, amma ɗan masallacin idi ne kai to.
Wallahi ɗan dangi ne ni na haƙiƙa.
Oho.
Kuma Allah ya taimake ka yarka ta aure ni.
Eh.
To dai matsala ce ta funkaso na alkama dai. Abin buɗe baki lokacin azumi.
Kai. Kai.
Allah da kaso daula ba zai yanke ba nan.
Ka san dai a garin nan zunzurutun kuɗi da dukiya da arziki ba mai kuɗi na. Wa yake da shanu? Wa yake da dabbobi? Wa yake da gonaki? Wa yake da gidaje?
Kai ne.
Wa yake da tarin dukiya a zube?
Kai ne.
To wallahi bara in gaya ma komai da mazauninsa an sa kuturu an kwata saɓule ce a komai da mazauninsa. Ka gane ko?
Ƙwarai kuwa.
To ya ta ba daidai da kai bace.
To shikenan.
Ka gane? Ka fi ƙarfinka, ka fita sha'aninta na gaya ma.
Ai mun shaƙu ne.
Shaƙuwar banza.
Wallahi mun shaƙu da juna.
Ha?
Wallahi.
Amma ci kuma juna kuka ne na ruwa na wallahi sai na yage ta.
To shikenan.
Ta shige ka. Ya kake waya magana yarinya ba ta yi ni ba.
Ya haƙuri.
Shige ka tafi.
To madalla.
Ha?
A huta lafiya.
An ni za a zo a yi wa shashanci.
Shafatu.
Na gaura ma mari, na gaura ma mari.
Mutane ba mai Ba ni ba.
Kai ka gina min gida? Ko yakka ce?
Kware kuwa.
Shige je.
A huta lafiya.
Shige, shige ba ruwanka. In ma da yaƙi zan huta ina ruwanka.
A huta lafiya. Madalla.
Ko menene ai ba laifinka bane, ba laifinka bane. Ita ta ba da fuska watan kina nufin ma ke za ki aurar da kanki
Shafatu.
Ba za ta yi.
A ba mai sallama da ita bane. Wallahi zan iya kamuwa da ciwon zuciya, wallahi ba mai sallama da ita ba. Wallahi Allah hunhuna zai iya buga saboda
Ya buga, matsar ma maka ma ta buga. Ta shashan wofi.
Yanzu babu so kake zuciya koda ta nan ke kenan ba mai sallama da ita ba kenan.
To, kaga na zo na zazzaga na taraba wani abina a kwar gidan nan ko dutse ɗaya aka ɗauka nan ko itace ko na gaba a gangare.
Bari in bar guntun kana nan.
A to, a garin nan duk da kaga suna zirga-zirga saboda san gidan nan akwai ne.
Kar ka ga ba
Shi yasa suke zuwa jikin gidan gana.
Wani ko katanga ce take kawo su. A huta lafiya.
Wai kai, ba sa ka zo da mutu ba.
Ai baka sani ba. Na san ba kuɗi gare ni ba. Na ji kuɗi ne suka ƙare. Ai abin da ya faru ka gani na hawo a taɓa to kuma kuɗi na sai suka ƙare mu. Shine kawai su kuma na shawo kwana kan na ƙara su gidan nasu ne suka
Yanzu ka ga wani abu duk da bai faru ba. Tun zuwa za a yi yanzu.
Yanzu abin da za a yi kawai hakura za a yi.
Ai ba za su haƙura ba. Ya kuka shiru. Yaya? To kaga kai ka ji duk abin da ke cikin ka ji ka taimaka ka ba su.
Ba.
Ai
Ai ba wani abu ka gani kakka damu duk na san dalilin da yasa kake haka akai na kake dan ka zo kai kwalliya ka burge ni kuma wallahi kayan sun maka kakka damu ka ji in dai wannan kayan ne dai haka to insha Allah za a shi maka.
Hawa, wato shi sa nake so Allah ya hore min yadda zan yi aure. Ni kaina na sani ba wani abu yasa nake shiga rigima nake sai da kayan mutane in ɗauki kayan arawa kawai duk in zo in burge ki ne shi sa nake haka. Ina shawo kwana kawai zan shigo gidanku haka. Layin nan na layin shigowa gidanku kawai sai na ga masu kayan nan. Wajen sati biyu kenan ban masu kayan su ba suna ta zuwa ina ce musu ba a wanke ba. Kawai sai ga su mun abin nan suka ritsa ni.
Allah ya kyauta, Allah kuma ya shige mana gaba.
Amin amin.
Kaka dawo.
Yawa na gode. Na gode. Ya za a yi kin san abinka da talaka har ka ce sai a hankali.
Kaka damu ba kuma na ji kana cewa 20 gare ka.
20 na ma ba masu a caɓa kin san ba ni da kariya, ba ni da kariya sam.
To in zaka tafi zan baka kuɗin.
Na gode ba. Gode miki da yawa da yawa ba. Ina son ki fasa gwagwa.
In ba bala'in son ki nake. Kin san dole in so ki. Za a yi. Na gode yawa. Zan bari in je in cire masu kayan sai in dawo zuwa
Yaya kenan. Yaya kullum ka je birnin nan sai ka riƙa canza, sai ka ce ba a nan ka taso ba.
Eh, ba dole in canza ba.
Yanzu fa Abba in ya ganka da wannan kamar zai iya maka faɗa ko?
Aha, ba na faɗa. Ai kawai ya san eh kawai hakan take.
Kai ba zan yi da wannan ja'irci ba. Ka fahimta ko? Ai aure zan maka. Abin da ya cancanta kenan in maka aure saboda in dan kufar da kai a nan, saboda zuwa birni wannan fitsara da ake ba zan yarda da shi ba. Wannan kaya da kake sa wato ainihin na mutanen wato ainihin can ƙasashen Turawa, ba zan yarda da irin wannan ba. To saboda ka gaya mini wa kake so ne?
Ai daman ya gaya min Abba. Ai gidan tsohon dukiya yake so, Shafan.
To ya zan yi? Dole ne na haƙura in je in samu tsohuwar dukiya, wannan marigimin mutumin, in je in gaya za a yi.
A Jasko. Kai ne da shi.
Wallahi na ɗan jima ana wannan boka.
Wato a Jasko wata shawara ne yanke gaskiya.
Wannan
Kawai ni zan tattara ina ina in bar garin nan in koma Kano, Kanan ma kuma ƙauye.
Eh to ni ban ƙi maka ba. Amma idan ka tafi Kano ba ka sani. Ka ga yanzu baka san nan da za ka faɗa ba. Kuma kanan ma da kake magana wai sai kake magana ma ƙauye za ka faɗa. Ina laifin ka tsaya a birni?
Bari in gaya maka dalili. Ko fa na so ko ban so ba dama dole sai na bar gidan nan. Saboda su kansu masu gidan da suka bani ɗakin nan kaga yanzu maganar da suke su sun gaji da rigingimu a kaina. Saboda haka su gaskiya an tattara an bar musu gidansu. To kafin su ƙayyade min ranaku kawai ni na yanke shawarar kawai gwara in tafi.
Haka ne. To amma yanzu da kake wannan magana me ka tana zan ma tafi?
Su mutanen Kano ba sa ƙyamar baƙi. A yau in ka je kawai ka zama nasu. Don haka na tabbatar da cewar ba ni da matsala. In ma wani abu kake ji, su mutanen Kano a duk yanda ka je musu sai ka samu irin ka da wanda ma suka haura ka a yanda kai kake jin kanka ko me kai. Don haka na tabbatar da cewa in naje zan samu daidai da ni. Za ka ni kawai tafiya zan yi.
Amma ka san dai wannan kayan ba naka ba ne, na mutane ne. Sai ka shiga ka cire su alabashi sai mu je sai ma kaya sai ka samu. Sai ka tafi. Kuma na farko maganan kuɗi. Kana da kuɗin mota?
Ai yanzu zancen da ake maka sisi ne shi.
To ba damuwa, shi ma zan baka. Abin da nake maka fata yanzu idan ka je Allah ya sa ka faɗa hannu na gari. Kuma Allah ya sa ka samu abin da kake nema. Addu'a na da kai kenan. Sai dai idan an tafi a dai dinga tunawa da mu.
A Allah yadda ba zan manta da kai ba Jasko.
To ya kamata ka shiga.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. In sallama ta yawa kuma sai ta iya tsaga min garu.
Na,
Yaya?
wato an gane ni?
Eh to ban rabe da kai ba.
To masha Allah. Wato sunana Ustaz Arba'una.
Ustaz.
Arba'una.
To in ma saba'una ne da ai ka zo guri na ko ma menene kai ne na kwanaki da ka tare ni kai mun fitsara, yau kuma fitsara shine ka zo haƙwar gidana kai yo sallama da ni. In na san kai ne ƙur'ani ba zan fito ba.
Ka san dama shi mutum idan zai yi wa'azu fushi ba na shi ba ne ba. Saboda haka manzon Allah yana cewa la taghdab, kada kai fushi.
Na'am.
Har sau uku yana faɗa. Saboda haka duk wani abubuwa da aka yi maka kada kai fushi.
To.
Na zo ne raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa sallama.
Na'am.
Kai yanzu nan dai kai mai gaskiya ne.
A'a, ba da wa'azu na zo ba za ka ce. Ka daina babbanta, ka daina sa abin nan din, ko kana sa a maka hukumul aqaliya ne.
To.
Haka da bayani.
Yanzu me yake tafa da kai? Zakka ce dai ni ba zan bayar ba, ka tare nan baka zakaran nan na hana, sadaka na hana, kyauta ba zan ba. Gaya min abin da ya kaka nan, kana bata min lokaci.
Masha Allah. Abin da nake so ne, wato dan wajena ne ya ga wato ainihin yar wajenka.
To.
Shine sai ya yi mini bayani sosai. Sai na ce ai to mutumin da nake wa'azu ina ganin cewa idan na zo ne masa wannan bayani zuciya ta sa za ta karkata, ka gane ko ya fahimta har a zauna a haɗu a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dama ai kullum a cikin raya ta muke.
An fahimce ni ai.
Na'am.
To saboda haka zancen aure ne na zo da shi da ni da kai mu yi bayani.
Wallahi ka sa jiki na ya sanyi an jefa kaza da gishiri. Ni in haɗa zuri'a da kai.
Ai ba dama sata a lahira a ka duniya. Wallahi ba dama sata a lahira a kata duniya.
Ainihin ka bani mamaki. Idan ka haɗa zuri'a da ni, ka haɗa zuri'a da su ulama'u.
Ƙarya ne, kai ulama'u ne?
Ka ga wato ainihin dangi in na jero maka su irin su Abu Digin, irin su Abatintin.
Na'am.
Ka fahimta ko? Irin su Sahibul Baghdadi.
Na'am.
Su wato ainihin abin nan Rakibul Daraja. Ka fahimta ko? Wa'annan kakanni ne, mutane ne masu kirki, mutane ne wato ainihin masu baya.
Ulama'u ne kai?
Kar ka sa in kufula.
Rikida ka zama Amerika ka kawo min farmaki.
Kan ne kufula wato ainihin rai zai ɓaci a garin nan.
Ya ɓaci mana, ya ɓaci ra. Ya ɓaci ra.
Na yi jihadi.
Jihadi da kai jihadi. Kafiri ne ne?
To ka taka hududun lahi. Ka gane ko? An yi maka iyaka ka taka. To saboda haka dole ne a yi jihadi a kanka. Dole ne ka abin da Ra suna wani abu ne?
Bar ƙofar gidan. Ka ban min gida. Ka ban min, ba zan yi haɗi da kai ba. Ba abin da zai sa in ɗau zuriya ta in baka.
To shikenan, amma ka ba 'yan ƙwaya ai.
Na ba su, na ba yan kemis ma ba ƙwaya ba.
To shikenan, ai usuli abin ya biyo da.
Oho.
Idan ka kida ni.
Eh.
Usuli abin ya biyo. Saboda haka ya bi ka je can ka ba mutanen banza.
Eh, kai ma ga dan naka ba shi ba kwar gidana. Duk ran da na ƙara ganin sa ƙofar gidan nan, kwaran kwaɗa dubu sai na kashe binni an kulle min shi.
To wallahi baka isa ba.
To shi kenan, kai mun fita.
Sai dai mu ta mai ta kundun bale da kai.
Dan Allah ne ba haƙuri ba. Kundun bale ne.
To shi kenan, Ka sani ai.
Ai ma. Na sani ai.
Ka san halina.
Halin ka na banza.
Jihadi nawa ne? Na yi jihadi kala kala.
Na ƙarya ba.
Na yi jihadi. Saboda haka Afghanistan na je, na ga Tora Bora, na gaya maka tun wani lokaci. Ka fahimta ko?
Saboda haka ma bam ya taɓa tashi da kai da haka ga fuskar ka nan baki irin ka ma watsa guri ta wata.
Dan yi kai. Ni dai na tashi kaji. Ka taho da galan ruwan, ni na tashi. Wallahi tallahi ni na tashi. Wannan noma ba karewa zai ba, amma tunda Allah ya taimake mu dai kullum a zo a taɓa dai, a tattaɓa dai a tashi sai kaga an ƙare. Kaga da na taho da buhu da na kaɗi kukan miya. Da matsalar ta ba hawa da takalmi yanzu sai ka ji ka taho. Barka dai.
Barka dai.
Barka dai.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Ya gida?
Madalla.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Madalla.
Da Allah ni baƙo ne.
To.
Na zo ne daga birni.
Daga can birni?
Eh.
Allah sarki. Madalla.
Na zo ne ban san kowa ba amma a nan gari. To kuma da na zo sai na fara haɗuwa da kai. Kai ne mutum na farko da na fara gani. Da Allah ina neman agaji ne, ina so in samu masauki kuma zan nemi sana'a.
Kuma dai sai dai ka yi haƙuri don ni ɗin ma a garin ba wani fitacce ba ne. Kuma wallahi a gidan haya nake. Kaga gida ba ta gyaru ba, ba za a kai waje ba, sai dai ka yi haƙuri.
Ba kuwa.
Eh, sai kuma gashi a gona ka same ni.
Eh, ba kuwa.
Yalo na kuma guda ɗaya ne. Ɗan mai wata baka zo ba sai da na ɗauko yalo kuma kaga Allah. Kaga wannan na kaga da zan ɗauke shi kai wallahi ɗan birni ɗan boko ne. Akwai amfanin da zai bawan Allah. Bawan Allah. Malam. Zo da Allah, zo da Allah. Akwai wata magana. Na ɗauke Allah ya taimake ni wannan sai kaga ya nan wajen keken Shaibu. Barka dai. Barka dai. Lafiya kalau. Ya hanya?
Alhamdulillah.
To madalla. Bawan Allah idan ba za ka damu ba. Baƙo ne dai kai aiko? Kuma masauki kake nema ko? To, a hakikanin gaskiya idan Allah ya taimake ni Allah ya kawo lokacin da zan warware dangane da cin mutunci da aka yi mini. Na farko dai bai zama lalle bayyana maka abin da aka yi min ba saboda abin iya damu. Kaga dai kai ɗan birni ne kai kuma ka yi karatu na zamani ko?
Kwarai kuwa.
Alhamdulillah. To abin da za a yi mu ƙarasa gida ka ci abinci ka samu nutsuwa sai ne maka bayani. Ye mu ƙarasa gida. Ye wannan hanya da ko kuma kaga. Malam Shaibu da Allah zan a riƙe tanka da Allah minti 2 na yi bako da Allah. A'a yan dan Allah ka taimake ni. To na gode na ka gode. Ye bari in sauƙi sauƙi ne ai. Ai malam wato ta rayuwar duniya da kake gani. Idan Allah ya taimake ni, idan Allah ya taimake ni kuwa naka alkhairi. Kaga ko ba komai za mu samu sauƙi.
Lamarin nan na rayuwa ne fa abin ya fara damuna. Dukiyar nan ba fa kai tsaye ta same ni ba, sai da na sha wahala. Amma wannan ustazin har kullum kullum ne ba ranar da ba zai zage ni ba, har ɗauko ƙafa yake yi ya zo har gidana ya ci min mutunci. Jiyan rai na ɓace ke, shi yasa ban gaya miki ba. To ni magana ta gaskiya, yan nan fa ba zan aura talaka ba, sai mai hali.
Mai kuɗi kuma.
Kuma ke ki ga ƙirar da Allah yawa yarinyar nan, Allah ya zuba mata sifa mai kyau.
Haba malam, haba, haba mai gida. Saboda Allah da Annabi, yanzu yarinyar nan ita kanta fa dan dai ba za ta tare ka ta gaya maka ba, ni ce mace, ni ce abokiyar zancenta. Duk karkaran nan ka duba ka ga area nan ita ce babba a cikin su, duk ta girme su. Allah ya hore maka tsohuwar dukiyar nan akwai ta. Saboda Allah da Annabi, me kake nema da wani zancen sai mai kuɗi zaka baiwa? Ka mata aure dan ba za ta gaya maka ba ne, tunda ta samu miji ai mata auren nan, wallahi tana son auren.
To sai ki mata, ni dai ba zan aura mata talaka ba. Wallahi ai ni ne da aka duk wannan shige da ficen da kuke yi, kuke haɗe kai dan a ƙware ni kuke yi, dan ki cuce ni ne.
Me ya dama muke addu'a kullum muke cewa Allah ya ba mu ƴaƴa matan. Ai dan mu haɗa
Idan ku cuci 'ya'ya maza, haka ne man ku haɗe kai a cuci miji. Wallahi haka ne.
Da Allah, ya sunan ki da Allah?
Sunana?
Bayan nan da Allah in ba za ki damu ba, zan so in san gidanku.
Gidan ba ɓoyayye ba ne, a gidan tsohuwar dukiya nake.
Sunana Ali. Zan zo insha Allah. Sai na zo.
Abin da nake so na gaya muku shine, kun sa ni na ji kunya, kun haɗa ni da mutumin banza, na je na same shi na yi masa bayani, ya ci mini zarafi, ya ci mini mutunci, ya tsinka ni a cikin bainin nashi. Saboda haka abin ba zan yarda da irin wannan ba. Yarinya na kasa zancen aure, ko yar gidan Abu Ikilin buce ba zan ba na so auren nan, dole a bar shi, ita ce take kashin gwal, ko kuma yar gidan Abatintin. To saboda haka ne abin da nake so yanzu da ku, ba da irin wannan umuru ba. Saboda haka zancen aure ba na so, ba za a yi shi ba. An fahimce ni ai da kyau? Kaga yar haka ta kaza, wallahi na yi alkura da ke. Haka aka koya miki a makaranta?
Abba, insha Allah ta wuce.
Zancen wannan aure ba za a yi shi ba, an fasa, na goge a cikin kitabi na, na goge.
Daman ni daman can gaskiya fi sabilillahi na fi so in yi aure a can inda nake. Daman na bi umarninka ne akan abin da ka faɗa min don zuciyarka ta yi daɗi, ta ji daɗin zuciyarka yadda kake so. Amma tunda abin ya zo da haka, insha Allah na haƙura.
To masha Allah.
Ba wani abu insha Allah.
Dan Allah Abba ka taimaka min.
Kina ji ko kanwata? Kwantar da hankalinki, ba wani abin Allah ya. Sai mu tafi tare. Sai mu tafi tare, ba wani abu.
Na kai ki wajen maulaya wallahi. Can a hora ki. Kaga ja'ira.
Sannu ko?
Yau ina wuni?
Lafiya lau. Ya gida? Madalla. Wato na san zaki mamaki. Kuma amma ba abu mamaki ba. Gaskiya muna haɗuwa da ke sai na ga ba abin da ya fi kamata irin na zo ba tare da na ja dogon lokaci ba, na zo gurin ki domin na tabbatar da mazaunin soyayya ta ke ma a zuciya.
Gaskiya ne. To amma kuma tun a ranar da muka haɗu da kai, kai daga ganin irin karɓar da ne maka, kai ma ka san ka kwanta min a rai.
Sosai.
Ai in ban da abinka, ai duk macen da ta ganka, ba macen da za ta ganka ta ce ba kai mata ba.
Abin ya zo kenan. To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ni da kika gani gaskiya ba wai mutumin garin nan ba ne. Na yi rayuwata ne a Turai. To kuma yanzu irin na zo hutu, Allah da ikonsa kuma na zo ɗin sai na ganki. Gaskiya kuma da ke ma kikan duba madubi ki ga yadda kike da ba za ma ki yi mamaki ba dan na zo na ce ina son ki. Duk da mu'amalar da ne da matayen da suke a Turai ɗin. To amma wannan ba wani abin damuwa ba ne. Ina ganin tunda Allah ya sa na gani na yaba kuma na samu abin da nake so, to zan iya kashe ƙoƙari na na sanar da iyayena idan a zo a yi wata magana wadda take ta aure. Amma saboda irin yanayin zafi na garin nan da ɗan wasu abubuwa, ina jin Ba zan iya ɗaukan dogon lokaci a nan ba. Yanzu ma gaskiya abin da ya sa kawai saboda ina tsaye da ke ne nake ɗan jin kamar wata iska tana koro ni ta nan ɓangaren dama na. Eh, wannan kawai saboda ina tare da ke. Amma ina ganin ba matsala, zan koma. In yaso albashi idan na ɗan shiga gari zuwa wajen gobe ko jibi idan na dawo, to zan zo mu ɗan abin nan. Ga 'yan waɗannan kuɗin kya ɗan taɓa. Ba damuwa. Kya iya karɓa.
Kana kana kana. Kai yaro, ba ka da hankali? Ba ka san cewa kuɗi al'aura ne ba? Yau sai za ka zo ga tsakar rana ka fito da irin waɗannan maƙudan kuɗi. Shige, shige, saurayinki ne? Saurayinki ne?
To sai an jima.
Shige ciki. Yaro, ai kuɗi al'aura ne, al'aura ne. Ba ko ina ake fito da su ba, ko ba gaskiya ba. In na shigo na baki tun da baki ya kyauta.
Gaskiya.
Sannu dai, muna lafiya, ya gida, ya yara?
Yawwa. Lafiya lau. Lafiya.
To masha Allah.
Alhamdulillah. Yawwa.
Kai, amma dai kai halama baƙo ne.
Gaskiya ne. Ni wato ba mutumin Najeriya ba ne.
Allah sarki.
A dai Najeriya aka haife ni, amma kuma rayuwar gaba ɗaya a Turai aka yi ta.
Shi yasa da na shigo a guje sai na dinga jin ƙanshin raɓa, ashe baƙo muka yi.
Kakanta ne kai?
Anta ne.
Ba shakka. Gaskiya ne. To gaskiya ni dai na zo ne da na ganta irin na ɗan zo hutu haka, ina ɗan kewayawa a cikin garin nan. To kuma sai Allah ya sa na haɗu da ita.
Na'am.
Kuma Allah da ikonsa gani ɗaya kawai sai na ji ta shiga raina, ina ƙaunarta.
La sarki, ai dole ka yi mamaki domin ni baƙa tukunya ce mai fitar da farin tuwo. Haka ‘ya'yana suke tsala-tsala. Yanzu a Turai kake yaro.
Eh.
Kai kai kai, ga alama, ga alama jikin ka sanyi kalau.
To gaskiya magana ce ni take tafi da ni ta aure, idan dai kuma ya riga ya kankama to kai auren ta zan yi.
Wai wai wai, to wannan yarinya da gaske santa kake ko kuma a'a dai wasa ne, ko ba gaskiya ba?
Dan ya kamata a ce akwai ire-irenka a Turai da yawa, irin ta da yawa haka sauransu.
Allah sarki, watan dai ta kyakkyawa ce.
Kaga in muka je a tana da kyau.
Ai salaf gabla na ce, haka Allah ya halicce ta. Eh, salaf gabla na ce.
Eh, abu yayi kyau. To yanzu to ba matsala, na kuma gode ƙwarai.
Kuma amma daga nan kama ka je maka ko?
A sosai kuwa.
A'a, haba.
Ai duk shekara daga can Turan sai mu zarce sai mu tafi Saudiya.
Haba, haba.
An muka yi aikin umara muka yi haji sai kuma mu koma.
Ai, biri ya kama da mutum, biri ya kama da mutum. Watan tsaye wannan da na yi kusa da kai, gaba ɗaya na ji na ƙoshi.
Eh. Tukuna ma.
Ƙanshin tufa kawai kake, wallahi ƙanshin tufa kake.
Sai ma na aure ta yi.
Alhamdulillah. Dan nema abin da yasa nake ta ƙoƙari in je maka nan, saboda in ya karo da su sharabul mulku, su ka'a ka'a, su nasa nesa, su shungul hamama ɗan shilan gwangwani, ga kuma jamalul muƙalƙal raƙumin gwangwani. Ai ma abokin san ci raƙumin gwangwani ne ni.
Allahu akbar.
Allah sarki, to na gode. Da abin da ake ciki sai ka shiryo.
Ba matsala za ka ci. To.
Ni dai na baka ya halak malak.
To sai ma na aure ta da kai za mu tafi ai.
To na gode, to na gode madalla.
To ba matsala.
Ka turo shi ba komai.
To ni zan koma. To ba matsala, ba damuwa.
Na baka sai an jima.
To sai an jima.
La ilaha illallah. Wannan yaro, wannan yaro, Allah ma albarka. Me fa rayuwa ta ta duniya ko bacci nake yin ka zo ka ɗan ƙara min takardar naira. Wallahi firgigin danyen farka to wannan yarinya Allah ya sa take min gaba da arziki.
Ya fara neman ta. Dan yanzu shi soyayya ta na riga na gama samuwa. To yanzu ba wanda take so sai ni.
Yawwa.
Kuma shi kansa tsohon dukiya yanzu ya yadda ba ta da wani sai ni kawai.
To abin da ake so kenan. Mutum da Allah ya taimake mu yanzu ya saki jiki da kai. Kuma duk wata ƙaryayyaki da aka yi masa ya yarda akan hakan. To ya kamata hankalin mai yanka ka bai koma garina. Mu fara lissafin adadin abin da kake ci, ka tafiya ta tafiya in rikice in manta nawa ka ci.
Kaman ya?
Yi a daga lokacin da muka haɗu da kai zuwa yau, ɗan waken nawa ka ci, alalan nawa ka ci, zogale da rama da kake ɗiba ta nawa ka ci, zoɓaro da kunun da ake kawowa kake sha guda nawa ka sha, takalma da ka canza daga zuwan ka zuwa daga lokacin da muka haɗu da kai zuwa yau, takalman nawa ka saka, riga da wando, doguwar riga jamfa da wando da na ɗinka maka nawa ne kuɗinta, duk wani abu da ka san ka agogo da na siya maka guda a nake jin agoguna dai ko guda takwas ne kowane agogo Kowane agogo nawa ne kuɗin sa? Saboda idan Allah ya taimake mu aka samu waɗannan kuɗaɗe, to sai in ware kuɗi na sai a fidda sallamar ka. Wannan shine dalili.
To ca nake waɗannan ai wani abu ne daban. Yanzu kamata ya dai a ce lissafin da za a yi kuɗin da na ɗauka na bata, ba abin da ni na ci ba ko ni wani abu.
A'a, ai ba haka tsari na yake bane.
Na daina cin abinci a gurinka. To na yadda dai zan zo in kwanta ne bacci na tashi, in ya so abin da ka bani na bata shi za a riƙa lissafi.
A ai ba haka tsari na yake bane. Kamar kwangila ce ai. Ai kamar kwangila ce na ɗauke ka. Idan na fidda kuɗi na ne aiki, ran da hukuma ta biya ni, to sai na fidda adadin abin da na kashe, sai na fidda riba. Ye, madalla.
Yanzu zan je gurin.
To shikenan.
Duk yanda muka yi da shi in na je za ka ji yanda.
Yawwa, duk abin da kuka yi da shi. Idan ka zo sai ka yi min bayani.
A ni kaka da ai zance ya kare ai da aka riga aka samu ta zance ya kare.
Madalla. Kware kuwa.
Ba matsala.
To shikenan.
Duk yanda muka yi zan da an gaya.
To shikenan ni.